Yana iya shiga haƙƙin wani. To, kowanne daga cikin waɗannan laifi ne da Allah ya hana. To, idan mutum saboda ɗabi'arsa ya aikata, to ya zai yi ya dawo wajen Allah? To shine abin da ake kira tuba. Yau za mu yi magana akan tuba, kuma ya kamata ku gane cewa tuba na ɗaya daga cikin abubuwan da muke buƙata a wannan zamani. Bal kusan kowace hanya ta gyaran ƙasan nan an ƙure ta, ba ta yi aiki ba. Dole a dawo kan wannan da ake gaya mana cewa mu tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. To, bari mu ji abin da al'imamun Nawawi zai faɗa, amma kafin nan ya kamata mu fara da miƙa ta'aziyarmu ga mutane waɗanda suke da kishin ran ɗan adam a ko'ina suke na kashe bawan Allah nan da aka yi, Sarkin Gobir. An yi masa janaza, babu gawa ma, gawar ma sun hana. To, muna ta'aziyya, muna fatan Allah ya ji ƙanshi. Amma kuma ni gaskiya abin da ya bani mamaki ba kashe shi ne ya bani mamaki ba, ba kama shi ne ya bani mamaki ba, ba kuma tsayawa da aka yi wai shugaban ƙasa yana cewa Allah wadai ba shi ne ya bani mamaki ba, ba kasa yin wani abu da gwamnati ta yi ne ya bani mamaki ba. Na sai yanzu har ka yi tambaya, to me ya baka mamaki? Ba haka ba ne? Ni abin da ya bani mamaki, ya aka yi ne 'yan arewa, malamai da kowa a arewa ya baki yanzu? Kuna ina lokacin da muke ta magana da farko-farkon da aka fara wannan abu, muke cewa a tari kashe-kashen nan? Kuna ina? Ku tuna lokacin da aka sa bom aka kashe mutane a hanyar Kaduna, wanda shine dalilin da ya sa na yi magana aka ce na yi zafi, ni kuma na ce ba zan ce na tuba ba. Ku tuna wannan lokacin. Ku tuna wannan ba sarki ne na farko da aka kashe ba ko aka kama ba, ba sarki ne na farko da aka kama ba. An kama sarki a jihar Niger, an kama sarki a jihar Benue. Sai dai ka ce wannan ne farko na kama sarki mai daraja ta ɗaya. Ku tuna yaran makaranta da aka dinga ɗiba mana. Haba 'yan arewa, haba 'yan Najeriya. Har yanzu fa akwai wata yarinya Leah Sharibu a hannun 'yan ta'adda, ba a ma san ko an kashe ta ba, 'yar jihar abin nan ko jihar ba Borno ba ne, Yobe, jihar Yobe. Har yanzu akwai ragowan 'yan matan Chibok. Ku duba 'yan mata da ake ɗiba kuma a je a yi kwana kaza, sai kuma a dawo da su a ɗinka musu hijabi. Duk ba dramar da aka dinga yi a ƙasar nan ba kenan. Me yasa sai yanzu ne kuke tunanin cewa za a yi magana? Me ya hana magana a baya? Ni abin da ya ban mamaki kenan. Da kuna ina ake ta yin waɗannan abubuwa, 'yan arewa? Ok, na tuna watakila a lokacin saboda nakuna mulki ne, saboda ɗan amarya ba ka laifi shi yake mulki. Watakila shi ya sa bakunanku suke nauyin magana a wancan lokacin. To yanzu lokaci ya yi da za ku yi magana, ba a makara ba, ba a makara ba, amma har yanzu ba ku faɗi abin da ya kamata ku faɗa ba tukun.
Ana kan hanya, za a zo wajen. Amma mu mun daɗe muna faɗa cewa wallahi azim da za a tashi tsaye a cewa hukuma aikin kike nan hana kashe mutane. Kuma mu ba ma goyon bayan a bambanta rai tsakanin babba da ƙarami. A rai babu babba babu ƙarami. A rai babu babba babu ƙarami. Sai dai lokacin da ake kashe ƙarami kake ganin ba a kashe komai ba, to baka gane karatun Alƙur'ani ba ne. Saboda Alƙur'ani cewa ya yi, "Man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala nasa jami'an." Duk wanda ya kashe rai guda ɗaya ba tare da ita ran ta kashe wani ba ne, to kaman ya kashe mutane gaba ɗaya ne. Kuma a wajen maganar ba a yi amfani da man qatala mu'minan ba, duk akwai a cikin Alƙur'ani. Amma a nan ana magana ne akan rai na ɗan adam guda ɗaya ne, iri ɗaya ne, kashe shi, duk wanda ya kashe ran ɗan adam guda ɗaya, to kaman ya kashe duniya ne gaba ɗaya. To in baka gane ba, to sai in baka fassarar yanzu. Wanda ya kashe ran ɗan ƙaramin mutum aka ƙyale shi, to gobe zai kashe ran wanshi, jibi sai ya kashe ran baban shi, gata sai ya je ya kashe ran. To da haka aka zo kan fa sarki mai daraja ta ɗaya. Ku gane, an kashe talaka ba ku yi komai ba, ba ku ce komai ba. Mai kashewan sai ya ji daɗi, ya ce in na kashe mai kuɗi ma ba abin da za a yi. Aka kashe mai kuɗi ba ku yi komai ba, ba ku ce komai ba, sai ya ce bari in haura in kashe ɗan ƙaramin mai unguwa. Aka kashe ƙaramin mai unguwa ba ku ce komai ba. Yau an je ga sarki mai daraja ta ɗaya. To bari in gaya muku gaskiya, ko dai ku tashi tsaye a daina kashe mutane, ko kuma wata rana wallahi ku ji an ce an kashe tsohon gwamna ko gwamna na kan gado. Wanda ya ga dama ya zage ni, don lokacin da muka fara maganar ma mun yi baƙin jini. Na'am? Ya ce ba wanda ya fi ƙarfin a kashe shi yanzu a ƙasar nan. Lokacin da muke maganan ake jin haushinmu, masu jin haushinmu suna ganin su da ire-irensu sun fi ƙarfi ne. Ka je ka duba, ka je don Allah, ka je ka nemo hirar da BBC suka yi da ni a lokacin da aka ce an dakatar da ni don na yi magana akan tada bom ɗin hanyar Kaduna. Ka je ka nemo hirar, tana nan a BBC, za ka iya samo ta. Ka ji maganganun da na yi. So da haka yanzu magana komai ya riga ya fito fili kawai. Ko dai ku tashi tsaye ku daina maganar in an kashe mutum ku ce an kashe kaza, ku ce an kashe ɗan adam ba kwa. Na ga wani Kirista ma yana nema ya mana raddi akan mu musulmai kaza da kaza, ai ana kashe Kirista da can. To mu daman ba mu taɓa goyon bayan kashe wani mutum ba. Ni gaba ɗaya abin da nake kira daman a kai shine a daina kashe ɗan adam, kuma a daina ba wa gawa addini ko ƙabila ko yanki in ana so a daina kashe mutane. Idan aka kashe ɗan adam ka ce ai ba musulmi ba ne, shi kenan ya je an kashe banza, to wata ran za a kashe musulmin. Idan aka kashe musulmi ka ce ai musulmi ne an kashe banza, wata ran za a kashe Kirista. Wa aka bari a ƙasan nan? Waye ba a kashewa? An bar Kirista? An bar musulmi? An bar talaka? An bar mai mulki? An bar ɗan siyasa? So da haka yanzu abin ya zo ya fara zama kan mai uwa da wabi a ko'ina, kowa za a iya kashe shi. Kuma wallahi azim sai kun dawo kan wannan tsari, sannan za a iya taruwa gaba ɗaya a yi maganin abin. In an kashe mutum, ku ce an kashe mutum ɗan Najeriya, kuma ku ce gwamnatin Najeriya dole ne ta magance kashe ɗan adam. Ko ƙwaya ɗaya aka kashe, ko ɗan iskan gari aka kashe, ko mara addini aka kashe, Ko wanda baya cikin gwamnati aka kashe, ko ɗan siyasa aka kashe, ko mai mulkin gwamnati aka kashe, ko talaka aka kashe, ko mai kuɗi aka kashe, ko basarake aka kashe, ɗan adam ɗan Najeriya in an kashe guda ɗaya, duk ku yi ca a ƙasar ku ce an kashe mutum, ba mu yadda da kashe mutane ba a ƙasanmu, za a daina kashe mutane. Amma ana kashewa kuna ta bawa abun suna har aka zo nan yanzu. Ana kashewa, in muka yi magana sai ka ga wani ya zo, an je an yi hayan wani, wai ya zo yana ce mana to ai menene wai a sultanu zillullahi fil ardi, ai ba a gaya wa shugaba wa'azi akan mumbari, ai kaza da kaza da kaza. Duk munafukan nan ba su suka cuce mu har aka kawo wannan ba. Yanzu ne suka yi baki wai suna cewa an kashe sarki. Lokacin da muke magana kuke cewa ba a wa gwamnati wa'azi, me yasa yanzu za a mata? A ƙyale ta mana sai an karar da mu tukun, sannan sai kowa ya magana. Ai munafuncinmu ne yake cin mu. A kashe mutum ka nuna wai ba naka aka kashe ba. A kashe Kirista ka ji daɗi, wai kai wai ai ba musulmi aka kashe ba. A kashe talaka ka ji daɗi dan an kashe talakawa. Ba abun magana, ba wanda zai yi magana. Ba da talakawa aka fara ba a Zamfara. Ka je ka nemo bidiyon da na fara yin zafi akan mutanen kashe mutane a Zamfara. Ka je ka duba su waye suka dinga zagina. 'Yan arewa ne suka dinga zagina. Ya zan ce gwamnatin Buhari ta gaza? To yanzu ya za ku ce gwamnatin Tinubu ta gaza? Idan da ba ku lokacin da aka shuka mu, aka yi shekara 8 ana shuka muku wannan sakarcin, ana ta kashe, ana ta kashe ku, ana ta menene, duk wanda ya yi magana sai kun samu ansar da za ku bashi. Lokacin da muka ce a tari shinkafa, an tara boda, an kaza da kaza, shinkafa ta fara tashi, sai kuka fito da wani yare, wai ai da tashin bam gara tashin shinkafa. Muka ce dala ta fara tashi, ai da tashin dala, da tashin bam gara tashin dala. Aka zo aka yi ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta kare su. To yanzu an zo wajen wanda ba kwa so a kare. Yanzu zai muku daɗi mu juya mu kuma mu fara kare shi? Kaga ba zai muku daɗi ba. So da haka ku gane halin da ake ciki a ƙasar nan, ku tuba gaba ɗaya, mun yi wa Allah laifi, mu tuba, mu dawo mu gyara. Allah ya sa mu gane. Sai kuma ya ce.